Ka yi tunani waɗannan 'yan uwa da suka rasu ake musu addu'a koyaushe, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma a karanta Ƙur'ani, ga hafizai a zaune sun zo suna karantawa. Kuma ita karta ba ce aka ce haramun ba ce. Abinda aka ce shine idan za a yi caca a cikinta shine haram. Amma idan ya zama na za a yi ta lokaci-lokaci ne, ba za ta haifar da fitina ba, lokaci-lokaci, to wannan halal ne. Har wasu ma suna ganin kamar lokacin ƙaramar sallah, lokacin babban sallah, sau biyu sau uku a shekara mustahabbi ne ma, kamar kai da matarka da abokin
Ƙara lafiya.
An fahimta. Abin da ba a so shine ya zama da kamar yadda ake da ana yi, ana tura ashar a daki fulo tuntum a kai a shari'a cikin zancen, to shine laifin. Amma tun da yanzu ko dan ni ma na fi sallah a nan wajen, yanzu ma kilan fi sallah a nan, da haka ana hada da sallah kuma ba a buga a shari'a. An fahimta? Ko da ke ta a shariyar mafi yawan lokaci ta burgewa ce, ba a shari'a ba ce ta cin zarafi, kamar yadda yan kwanta ce shegewa ne.
Yabo ne na
kaza kaza, to wannan daman ba sabon Allah ba ne in ya zama ta nishaɗi ce. Amma in ta cin zarafi ne ko ta cin mutunci, ita ce haramun. An fahimta? Da haka ba za a ce ku daina yin karta ba, sai dai a ce ya zama da kamar yadda kuke ku lokacin sallah a yi sallah a ci gaba da zumunci. Kuma tun da babu caca, sannan kuma fiye da shekara 50 'yan karta suna yawo garuruwa, ba san yanzu ba, suna yawon kai zumunci, a kai wannan kulo a buga ta a buga. To yawa, ku ci gaba da yin kayan ku. Ɗan adam Allah ya yi shi sai da nishaɗi.
Gaskiya ne.
Duk da ka cire nishaɗi a rayuwar ɗan adam, ka cuci rayuwarsa, ka rushe kusan 50 bisa 100. Idan wani ransa ya ɓaci, ko matarsa, ko talauci, ko ɓacin rai, ko baƙin ciki, da ya zo nan aka yi wasa sai ya ɗan samu sauƙi. Da haka kuma shi yasa ake sa a ji waƙa, saboda waƙa tana sa kwanciyar hankali, tana sa nutsuwa, tana sa jin daɗi, idan dai waƙan nan ba ta saɓan Allah ba. Duk wani wasa da nishaɗi, in dai ba saɓan Allah, ba cin zarafin wani, ba zalunci, ba caca, babu komai. Na gode da wannan gayyata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Amin.